Bola Tinubu duk duniya yanzu ya ɗanɗana kujerar shugaban ƙasa, wallahi bai sanya waɗi. Malam Dikko Umar Radda muna takarar gwamna, yana riƙe da mu, ba mu wata ya waɗi. So duk abin da zai huskanci abin da zai jawo waɗuwar zaɓen nan, ba za mu so shi ba. Mun taɓa yin jam'iyyar adawan nan, mun san wahalarta, mun san abin da muke ciki. Yanzu ko mun zo muna gwamnati, mun san daɗin shi. Duk yadda za a yi a yi sasancin, in ma sasancin ne, wallahi za a ga an yi sasanci mai majority.
To amma
To kana ne kawai sai mu zo mu tilasta wa mutane dan an ce sasanci ne kawai, zai a ce wai an shiga an kulle ɗaki kawai an ce wani za a yi? Ai ba haka ake sasancin ba.
To kana ganin idan aka yi haka fa, saboda akwai rahotannin da za su iya nuna za a yi hakan, kamar an ga wasu wuraren ma an fara kamar tsaye da wani shine ɗan takara.
Duk wannan magana ce ta wani ya ci gaba ne. Ai ana gobe zaɓe ana iya canzawa. Misali, ni yanzu Bala Abu, in ka tsaye da ni ka gaban ciwo ba zaɓe, gobe sai in biye ma mai tagwaye da sasu kawai dan dai ni ne Tanko tsallan tsiya wanda aka ba godiya da ciki ta yi kare. Sai kawai ina zaune ka ɗauko min wani wanda na san bai sauwa, amma tunda ba wahayi ake min ba, ban san gaibi ba, sai abin da mutane suka fuskanta ka gano, daga nan ne ake shiga sasanci. Iya mutum sai Allah, amma daidai gwargwado abin da Malam Dikko Umar dake a jihar Katsina, mutane na gamsuwa. Dalili na shine har yanzu baka da wata local government guda ɗaya cikin local government 34 ko 361 inda zaka ji an ce Malam Dikko Umar Radda ya je an ce ba ma yi ko ba ma so. Saboda ci gaban zamani yanzu da ci gaban siyasa, shi ɗan adam da talakan ba su ɓoye abin da ke zuciyarsu. Duk yadda kake gani, ba gwamna kake ba, kowa kake, in dai akwai karsashin ba su son ka ko kai masu wani abu, to a wannan zamanin na demokuraɗiyya da wannan social media ta cika gari, to ba su haƙuri, sai kaga sun nuna. Amma har yanzu cikin ikon Allah, Malam Dikko kan je jaje, ya je gaisuwa, ya je ta'aziyya, ya je makabarta, ya je ko ina inda ake yin abubuwa. Babu wuri ɗaya da ɗan adawa zai iya kawo guri guda inda aka ce Malam Dikko Umar Radda ba ne.
To baka ganin kila lokaci ake jira a hisabin ƙuri'a ba?
To ai ba shi kaɗai ba, ai yanzu in ka diba akwai wasu gwamnoni a wasu jihohin, su me ya sanya ba su jira lokacin ba? Saboda haka ni abin da muke da tabbaci ko muke gani shine mutane sun gamsu da abin da Malam Dikko Umar Radda ke yi. Shi kuma duk a jarabawa ta duniya, ni irina da irin waɗanda kila abokan tahiyyar mu ta siyasa, mu ba cewa muka sai mun ci 100% ba. Duk jarabawa aka rubuta ta, ina tsammanin daga 75 credit ne mai kyau. Saboda haka nan Malam Dikko Umar Radda, ni tunda ina cikin magoya baya ne kuma na gaba gaba, kila shi ma yana biye da irin abuna, ba inda muka ce Dikko Radda ya zo ya ci maki 100%.
Yanzu kana ganin yadda ƙasar nan ke tahiya, ana ta kwarami, jam'iyyar APC matakin jihar Katsina da matakin ƙasa za ta kai ga gaci?
A da yadda Allah, ai abin da ma ke nuna, in ma kai wannan maganar jaggaba, sai in ga kamar ba aikin jarida kuke yi ba. Ai in dai kuna zagaya ƙauyuka kamar yadda na ce ma, kuma kuna jin abin da talakan ke ce, ƴan matsalolinmu na jam'iyyawa duka ba su wuce guda biyu ko uku ba. Na ɗaya, Allah ya taimake mu, jam'iyyar adawa ta so ta yi ciniki inda Allah ya sa an rushe jam'iyyu, an ce wasu ba za su koma ba ko an kori wasu. To wani in yana shugabancin jam'iyya ka cire shi, ka ce mai tahi, to yadda ka cire shi nan shi ma ba zai daure ba ya ji zai zaɓi. To sai Allah ya sa Malam Dikko Umar ɗaya ce ba amai zami ba, a'a, sai dai su su yi aman su lashe. To ina baya ga wannan, na biyu sai zaɓe da ke zuwa na primary election. To yanzu ƙasa baki ɗaya ta bada damar cewa ba delegate za su yi ba, ba shugabannin jam'iyya za su yi ba, mutane masu kada kare ba su ne za su yi zaɓe ko kuma a consensus.
Ko kun san hakan kuma?
A to ya za ka ce ma na yi san haka? Duka wanda in na ta aura ai baba ne mu gare mu. In ka ce mutane za su yi zaɓe na jam'iyyar APC wanda suka anshi kati kwanan nan, ai muke shugabancin su kuma zaune muke cikin mutanen nan. Har yanzu Bala Abubakar, saboda tsananin son shi da siyasas, tsananin son shi da za a yi tuna to har yanzu gari na nake a Musawa. Saboda haka nan ba zan ji tsoron a yi na yi to ba, a ce ƙato bayan ƙato a yi, ko kuma a ce a'a, duk wanda ya anshi kati ya zo ya zaɓe. Ni yan gaba kamar in delegate ne ko jam'iyya, ina iya samun kuskure ko ina samun wani abu.
To wasu na ganin wannan tsari da aka zo da shi wanda ake cewa ƙaton bayan ƙato kamar zai babbaya da ƙura, saboda kusan ana cewa sasanci za a yi da sunan a tahiya bai ɗaya, kuma wasu na ganin idan aka ce za a yi sasanci nan za a yi ƙarfa ƙarfa, tana iya fashewa yadda take tumbatsa.
Duk Allah mutane su riƙa yin adalci, su bari sai an yi sannan su yi magana. In aka ce sasanci, yau hasashen ka za mu bi kai ɗan jarida ko hasashen mu da ke jam'iyya?
To amma ai akwai hasashe, akwai hasashen al'amuran da kullum kuma ya sha faruwa. Ai kowa ya sha faruwa.
Dukkan mu da ke jam'iyya ba mai son ya waɗa zaɓe. Ni Bola Tinubu duk duniya yanzu ya ɗanɗana kujerar shugaban ƙasa, wallahi bai sanya waɗi. Malam Dikko Umar Radda muna takarar gwamna, yana riƙe da mu, ba mu wata ya waɗi. So duk abin da zai huskanci abin da zai jawo waɗuwar zaɓen nan, ba za mu so shi ba. Mun taɓa yin jam'iyyar adawan nan, mun san wahalarta.
Mun san abin da muke ciki. Yanzu ko mun zo muna gwamnati, mun san daɗin shi. Duk yadda za a yi a yi sasancin, in ma sasancin ne, wallahi za a ga an yi sasanci mai majority.
To amma
To kana ne kawai sai mu zo mu tilasta wa mutane dan an ce sasanci ne kawai zai a ce wai an shiga an kulle ɗaki kawai an ce wani za a yi? Ai ba haka ake sasancin ba.
To kana ganin idan aka yi haka fa, saboda akwai rahotannin da za su iya nuna za a yi hakan, kamar an ga wasu wuraren ma an fara kamar tsaye da wani shine ɗan takara.
Duk wannan magana ce ta wani ya ci gaba ne. Ai ana gobe zaɓe ana iya canzawa. Misali, ni yanzu Bala Abu, in ka tsaye da ni ka gaban ciwo ba zaɓe, gobe sai in biye ma mai tagwaye da sasu kawai dan dai ni ne Tanko tsallan tsiya wanda aka ba godiya da ciki ta haikare, sai kawai ina zaune ka ɗauko min wani wanda na san bai sauwa. Amma tunda ba wahayi ake min ba, ban san gaibi ba, sai abin da mutane suka fuskanta ka gano, daga nan ne ake shiga sasanci.
Jam'iyyar APC a jihar Katsina tana fuskantar ƙalubale daga jam'iyyar adawa ta ADC, wanda akwai waɗanda suke ganin kamar gwamnan nan abubuwan da yake bai kamata ba, ya kamata a kauda shi gefe a wannan zaɓe mai zuwa. Me zaka ce kan wannan?
Ni wannan magana da ake yi kusan wurin ku nake ji, yan jarida, yan jaridan ma gwanaye irin.
To baka yarda da yan adawa ba kenan kai?
To ina adawa take? Suwa suwa ke adawa?
Baka yarda da su ba?
Ya zaka ce ban yarda da su ba? Tun na taɓa yi, na san abin da ke adawa.
To ai ka tambaya ina adawa
Ni na san adawa sanda muka yi ta muka zo muka ci gwamnati ba irin wannan bace. Mu adawa da aka yi wancan karan, mutane ne waɗanda suka hito suka ci zaɓe ko kuma suke iya cin zaɓe, irin lokacin tunda akwai irin su Sanata Abu Ibrahim, irin su Hadi Sirika, irin shi mai girma Sadiq Yar'Adua, irin waɗanda su suka riko adawa muka zo muka ci zaɓe. Amma yanzu in ka fassara jam'iyyar adawa da ke jihar Katsina, dukkan su waɗansu ne wanda suka taɓa faɗuwa zaɓe, sai suka haɗu wuri guda suka koma suka yi jam'iyyar adawa.
Bala Abu, kada talakawa su kukan kura, ganin in ka lura a matsalolin da suka tunkari ƙasar nan, musamman shugaban wato shugaban INEC da aka sanya da kuma wasu tsari da gwamnatin tarayya ta bullo da su, malaman addini a arewacin Najeriya suna ta cece kuce, suna ta jan hankalin 'yan ƙasa kan in har ba a kauce wannan tsari da ba sa so ba, so ya kamata a ƙaurace jam'iyyar APC.
Duka na gaya ma, duka abin da ake jaggaba yanzu ne wa. Duk abin da ake ta yi yanzu ne ake ba da wuri kaza gyara ne, wuri kaza.
To shine a wannan magana kai me zaka ce matsayin ka da APC?
To ni zan ce Abin da zan ce, muna nan muna ƙoƙari, inda muka ga daidai mu gyara.
Ka da akwai ka da akwai kuskure.
Mu duk A saboda me zan yi ina jam'iyya ta? Ni wanda abin da zai kawo sanadi mu haɗa zaɓe.
To kuma ka ce za a gyara, ka ce ba
Ayo, to tunda kai ka ce, wurin ka nake ji a matsayin ka na ɗan jarida.
Malamai suke ta gargaɗi, musamman musamman shugaban hukumar zaɓen nan, akwai malamai da dama.
To yi min malami ɗaya dan in mai da magana yanzu wanda zan ƙara. Yau wato Kamar waye, wani malamin yayi?
Kamar Malam Gadon Kai na Kano.
To Allah shi mai gafara in kuskure yanzu, ai malami ne yana karantawa, yana ji kuma ana gani.
Baka yarda da abubuwan da suka faɗa ba?
A'a, ba zan ce ma ba zan yarda ba, tunda ni ban ji ba. So ne sai na ji magana daga direct, amma yanzu labari kake bani, so bai kamata in alƙalanci kan abin da labarin ka kai ka bani ba.
Yanzu
Amma zan kokarta hirar mu ta gaba in ji mai Malam Gadon Kai ya ce kaza. Ai ni ɗalibi ne mai sauraron wa'azi kuma ina girmama malamai, saboda haka in ji gaskiya ce, wallahi APC ba ta neman ido in bar abin da ke na gaskiya, amma yanzu ban ji ba.
Kana da yaƙini al'umman Najeriya za su ƙara ba Bola Tinubu dama?
To ni dai ni sani na, ni Bala da kuma wanda ke goyon bayan Bala da kuma jam'iyyar APC a jihar Katsina, ba a zo wage na yin gaba da gaba ba. Abinda ake magana yanzu primary za a yi. In akwai ɗan takara da zai iya takara da Bola Tinubu, sai an ware hitowa daga jam'iyya sannan ka hito kai takara. Yanzu Malam Dikko Umar an ce jihar Katsina shi kaɗai muka yi endorsing. To kaga yanzu sai mun ga wanda ADC ta fito.
Amma shi ma Tinubu ai kun endorsing ɗin shi a Katsina.
Eh, mun yi endorsing.
To To kana tunanin su 'yan Katsina za su ba shi ƙuri'a?
Jiha 36. Jiha 30 da nawa ke akwai? To 30 da nawa ke akwai jihohi?
'Yan Katsina da muna maganar jihar Katsina, za su ba Tinubu ƙuri'a da kuka endorsing ɗin shi?
A to mu jam'iyyar APC ba ita ke gaba da ba. Kana tsammanin akwai masu yin wake da shinkafa za ka yi a tsammanin jihar Katsina?
Bala da me za ku tallata Tinubu abin da yawa al'umma jihar Katsina su gani su zaɓe shi?
A to yanzu nan inda nake nan ba garin Huntuwa nake ba. Ai yanzu nan dan Huntuwa ne, abinda muka shekara da shekaru muna nema shine university. A lokacin Bola Tinubu an same ta.
Jami'a.
Jami'an nan duk wanda ya sani ta kiwon lafiya a yanzu ya san wani abu ce ita kaɗai abin alfahari ce a shiyar Huntuwa ta Karaduwa da muke mai shugabanci, saboda ba mu san iyaka arzikin da zai bullo ba ta wannan kawai. Na biyu, in ka ga an kware mu yan Katsina, sai dai 'ya'yan yan Katsina su kware mu, ba Tinubu ba.
Kamar ya?
Saboda duk mukamai manya, babu jiha da ke da ministoci guda biyu irin jihar Katsina. Mukamai wanda muka ƙirga dalilin irin su Ibrahim Masari zuwa ne wanda ke national ɗin nan, mutum 57 aka bamu, wanda ko gwamnatin mariganyi Allah ji kare da ke shi uban tahiya ne, dan Katsina ne, ba mu samu irin wannan mukamin.
Amma da dama suna koka ba su amfani wasu daga cikin su ba su amfani
Saboda haka in an kware mu, To ai shine na ce ma in an kware mu, wa ya kware mu? Da kanmu za mu yi kuka mu yan Katsina. Shin ministocin na yin abin da ya kamata? Shine wannan alamar tambaya. Amma Tinubu ba shi zai zo daga kowar sauri zuwa kowar gobe zuwa sako zuwa ina ba a ce shi zai makala. A zai kawo mutane. Mutanen nan Su za su zo su kyautata ma Katsina ko su ɓata mu, kuma su za su zo su roƙan mai arziki. Saboda haka nan duk mukamin da ya kamata, kaga dai ya ba da Ɗan Giwa, minista ne, ya ba da Hannatu Musa Musa, minista ce, Hadiza Bala Usman kila mata yi minista ake ce mata, kuma yan Katsina ne, yan ƙaruruwan mu ne. In ka ɗauko irin su Muhammad Abu Ibrahim, mukamai dai ga su nan, har ta kai kwanan nan wanda aka ba su Anas, su wane ne, ga su nan bila adadin a jihar Katsina. Saboda haka nan mu Tinubu, mu da shi, in dai adalci za mu yi, to sai dai mu ce yan jihar Katsina mu ne ba mu kama ba. Kuma na tabbatar suna son ai mai gidansu ya koma, suna son su zo su gani. Saboda haka nan akwai kurakurai, za a ci gaba da gyara.
To amma duk da ka faɗi irin ai wato mukaman da ya ba da, su mukamai kusan ko da akwai jihohin da aka ba da mukaman kuma, amma akwai inda ake aikin. An ba da mukamai kuma an yi aiki.
Ni har yanzu wanda aka ba mukami cikin waɗannan, ni ban ji wanda ya koka ba ya ce an hana ni, saboda in ni ban an san uzuri ga wanda aka ba.
Abin da nake maka
Ni yanzu a APC ina mataimakin shugaba na jam'iyyar APC a jihar Katsina. Idan aka hana abin da ake yi, in ina son in koka, wallahi ajiyewa zan, sannan ne zan yi da gaskiya. Amma bai yiwa ina cikin gwamnati ana ta dumina da ni, wai gobe a zo a ce wai ba abin dama in yi ba. Ai in baka ban dama ba sai in sauka. Arziki na Allah ne. Amma ni na gamsu da cewa Tinubu dai, in ka ga an kware mu, yan jiha mu suka kware mu. Amma Tinubu abin da ya kamata ya yi mu na waɗannan mukamin da ya ba da guda 50 da wani abu, wallahi sun ishi jihar Katsina riga da wando. Saboda haka nan iyaka kuma in bai san mu, bai ƙauna mu, ba zai ba mu mukamin nan ba. Ba da mukamin nan ba dole ba ne, soyayya ke sanya ya ba da mukami.
Yaya haɗin kan siyasar yankin ka na Funtuwa?
To alhamdulillah, yanki na Funtuwa dama ai an san gari ne na jam'iyyar mu. Ratar da muke badawa tun da aka fara zaɓe har yanzu a jihar ko kuma a Najeriya, akwai lokacin da mu ne ke champion. Lokacin da aka yi zaɓen Bello Mandiya sanata, ƙuri'ar da muka ba da a Karaɗuwa, duk Najeriya ba sanatan da ke da irinta. Kuma da aka zo zaɓen Muntari Ɗan Dutse, kusan irin ta muka maimaita. Kuma har ya zuwa yanzu ba abin da muke ƙara sai bunƙasa. Saboda yanzu ka ɗauko daga gadar Karaɗuwa zuwa Sabuwa, in ina son in mai fayyace ni da kai, tunda kai ɗan Jaggaba ne, ni Musawa nake. Duk 'yan siyasa masu wancan susa, ba ɗan siyasa na je kana yi ka ba, dawa dawa ka jina jam'iyyar adawa. Jam'iyyar nawa ba ta yiwa kyauta, ba ta yiwa kila da ofis, sai da tuta, sai da shugabanni. Yanzu jam'iyyun adawan nan ma ko shugabanci ba su fara yi ba daga ward zuwa local government, balle mu sani. Mu kuma yanzu duk mun wuce wannan wurin. A'a, yanzu abin da ake nema affirmation na shugabanni na jiha. Duk rigimar da ake tsammanin za ta shigo cikin mu ta kutsa mu ta wargaza mu, har yanzu Allah na kiyayewa, Allah na karewa. Yan rigingimu kuma na majalisar tarayya ko majalisa, in Allah ya yarda, insha Allah, tare da sauƙin kai da addu'o'i da watan alheri da yadda Allah, za a buwaye wuraren nan. Mutane su kwantar da hankalinsu. Malam Dikko Umar Radda ba azzalimi ba ne, ba macuci ba ne, kuma shi project ne na zaɓe. Tunda lokacin da ya tsaya zaɓe, cikin ikon Allah, ai gani ake zai zo wajen na biyar ko na shidda, amma kaddarawa Allah da yake zaɓe aka yi na gaskiya, shine gwamna. Kuma ba zai kiyaye wannan ba, ko ba zai kin sasancin za a yi ba, a yi shi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manuwa. Saboda haka nan wannan abin muna da kyakkyawan zaton insha Allah jam'iyyar APC za ta sake nasara a jihar Katsina. Ko malam gwamna Dikko Umar Radda, in Allah da kayan ƙarfe 12 ya ci zaɓen shi. Inda kuma ke da kurakurai, muna nan muna ta ƙoƙari, tunda dan adam ne, ba wa'ayi ake ma Dukko ba. Dukko ba mala'ika ba ne, a'a, abubuwan da ya gani daidai gwargwado su ake nema a kintata a yi domin a samu biyan buƙata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.